والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna sake jaddada yabo da godiya ga Allah yake so kuma yarda da shi. Wannan shine darasinmu na 15 insha Allah. Za mu karanta takaitaccen bayani akan wannan mas'alar da ke yana da faɗi, sannan kamar da muka yi alƙawari ba za mu tsawaita ba saboda bayani da muka ce za mu gabatar a yau insha Allahu ta'ala. Da haka za mu karanta ko da safha ɗaya ne, sannan sai mu abin nan insha Allah. In ba ku manta ba, malam yana mana bayani dangane da nau'uka na tawili ko kuma mun tsaya a daidai inda yake bayyana mana cewa misali na tawili wanda yake da alaƙa da karkatar da lafazi ko kalma daga zahirinsa, cewa idan akwai dalili na shari'a wannan babu laifi ko, amma idan babu dalili wanda zai tabbatar da shi, to wannan kuma ba daidai ba ne. Muka tsaya a daidai safha na 44, ya ce wa hadha ta'wilun sahih li'annahu ta'wilun bidalil. Qala ta'ala wa ma kana rabbuka nasiya, ay nasiyan shay'an ko. Za mu tashi inda malam yake zai ba mu misali na yadda ake jirkita dalili ko magana ba tare da hujja ba. Sai ya ce wa min amthilati sarfi lafzi an zahirihi bi ghairi dalil. Cikin misalai na karkatar da lafazi a juyar da ita daga zahirin ma'anarta ba tare ba da dalili, shine misali ya ce ta'wilul asha'ira, tawilin da 'yan bid'a na asha'ira suka yi na sifatul yadain, siffa na Allah da ya ce Allah yana da aliyat ko alyadain, suka ce bi annaha an-ni'ma, cewa ai ba yana nufin hannu ba ne, yana nufin ni'ima. Fahimna? Awil qudra, ko kuma sukan fassara al-yad da qudra, iko da ƙarfi na Allah. Kaga wannan tawili ne wanda babu dalili gaskiya. Ina fatar mun fahimta. Yace haka nan wa ta'wiluhum al-istiwa bil istila, karkatar da wannan fassarar tawilin kalmar al-istiwa da Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, cewa ba daidaito ba ne, nufin al-istila ne, mamaya ce. Kaga mamaya kuma wani abu ne na fin ƙarfi ko ba haka ba ne? To a ciki akwai ƙoƙarin yi wa Allah Maɗaukakin sarki abin nan rashin ladabi. Wa ta'wiluhum an-nuzul bi ma'ana nuzul rahma, cewa Allah yana saukowa sama ta duniya thuluthul lailil akhir misali, ko kuma yadda ya faɗi za mu karanta hadisi, yakan sauko a ranar Arafa zuwa nan sama ta duniya, thumma yubahi bihimul mala'ika, ko ba haka ba? Cewa wannan annuzul da Allah yake cewa yana saukowa yana nufin nuzul rahma ne, saukar rahama ne, awin ni'ima ko ni'ima, ba shi Allah ne karan kansa yake saukowa ba, a'a, rahamarsa ce da ni'imansa yake sakkarwa. Ina fatar mun fahimta. Kaga wannan tawili ne babu dalili. Allah da kansa ya ce yana saukowa, ka ce wai ba shi ba ne, ni'ima ce ko rahama. Kaga ta'wil ne bidari dalil.
Ko su ce au suka ce au nuzuli malakin minal mala'ika, a ba Allah ba ne, wani mala'ika ne yake saukowa. Kaga wannan tawili ne babu dalili. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine tawili wanda yake bi ghairi dalil. Sai ya ce wa kullu hadha batil, duk irin wannan tawilin baki ɗayansa ɓatacce ne, ƙarya ne, ba gaskiya ba. La'ib ya ce li'annahu tala'ubun bi kitabillahi wa sunnati rasulih, wasa ne da littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Ina fatar mun fahimta. Shi yasa malaman usul suke kiransa da suna la'ib. Ina fatar mun gane. So a nan suka ce ana kiransa mai tahrif, ba ma tawili ba ne, tahrif ne. Kaga shi yasa ya ce wa huwa fil haqiqa tahrifun lil kalimi an mawadi'i, kawai karkatar da magana ce daga ainihin me, daga inda take, ko daga tsarin yadda ya kamata, daga mazauninta, daga mahallin ayoyin Allah. Wa dharul ladina yulhiduna fi ayati ko fi asma'ihi, ko kaga ilhadi ne wannan. Li'anna ta'wila, ya ce domin kalmar tawili ikhbarun ne an muradil mutakallim, ko ba haka ba ne? Kana ba da labari ne dangane da abin da shi mai magana yake nufi, manufarsa ne, ko al-istifham. Sai ce fa innal maqsuda fahmu muradil mutakallimi bi kalamihi, manufa shine a fahimci maganar mai magana ta hanyar maganarsa. Saboda aka ce ai shi mai magana shi fi kowa sanin abin da yake nufi. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko a riwaya ce wajen malaman hadisi, fassarar da mai riwayar hadisi zai bayar shi ake fi bayarwa priority, saboda shi ne ya fi kowa sani. A sha ruwa, a yi abin nan, a yi layya tare da me jama'a minan nas, uzamin nas. To kaga shi da kansa sai ya fassara cewa ma'anar as-sawm yawma tasumun shine yin azumi tare da majority. To kaga shi ya fi kowa sanin ne abin da ya rawaito, ya fi akan kai ne ka zo ka ce mu ai ga manufar. Zaka duk wani tafsirin da za a yi wa hadisin ba zai zamanto ya fi wannan wanda shi mai ruwayar hadisi abin da mai magana ke nufi. Haka ne ko ba haka ba ne? Anahu abin da shi yake nufi. Sai malai ce fa illam yakun hadha al-khabar mutabiqan, idan labarin da kake bayarwa bai dace ba da shi abin da yake nufi, kana kadhiban alal mutakallim. Ma'anar maganar shine yanzu bai kai kenan, kai masa ƙarya, kai masa ƙarya. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi ba abin da yake nufi ba ne, kai ne ka faɗi ra'ayinka, sai a ce wannan ra'ayinka ne, fahimtar ka ce. Qala Ibn Hazm, Imam Ibn Hazm al-Zahiri rahimahullah ya ce wa ta'wilu naqlu al-lafzi an maqtadahu zahiruhu. A rawaito, ko ba haka ba ne, a ɗauko magana ko a canza lafazi, shine naqal a nan zai ɗaukan sarf, sarful lafz kenan. Ina fatan mun fahimta. A karkatar da lafazi ko a canza shi an maqtadahu zahiruhu, daga abin da zahirinsa ke tabbatarwa. Ko ba shi ba ne tawili? Zahirinsa ga abin da da ka kalla zai yake nufi, amma sai ka yi me? Sai ka bashi wata ma'ana. Wa amma wudi'a lahu fil lugha, ko kuma a karkatar da shi daga ainihin ma'anar da aka saka masa a zahiri na kalmar me, na Larabci, ma'anarsa lughawiyyan, ko ba haka ba ne? So da za ga ma'ana in aka zo sai a ce kaza lughatan yana nufin kaza ne, sai zamanto a tsari na Larabci yana da wata ma'anar da yake ɗauka. To sai a karkatar da shi daga me, wannan fassara ta Larabci, ila ma'anan akhar, zuwa wata ma'anar ta daban. Kaga yanzu sai a ce an yi me, an yi tawilinsa. Sai ce fa in kana naqluhu qad sahha bi burhan, idan wannan karkatarwar da aka yi masa, canjin da aka yi masa, bayanin da aka yi a kansa, ina fatar mun fahimta, ya dace ko ya inganta bi burhanin, da hujja da dalili na shari'a, fa huwa haqqun, gaske ne. Ina fatar mun fahimta. Sai ce wa in kana naqluhu bi khilafi dhalik, Amma in wannan bayani ko canza shi da aka yi daga zahirinsa ya zamanto ya saɓa wa wannan dalili na shari'a, babu hujja a kai da aka dogara a kai, to ƙuriha, Ibn Hazm ya ce jefar da shi za a yi, kawai sai a yi jifa da shi. Walam yultafat ilai, ba za ma waiwaye shi ba, kawai sai a ƙyale shi. Me dalili? Saboda babu hujja. Ina fatar mun fahimta. Sai ya ce wa hukima lidhalika naql, sannan an yi ma irin wannan canjin, irin wannan bayanin, ai masa hukunci bi annahu batil, cewa ƙarya ne, ɓatacce tawili ne. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka ba za a yi amfani da shi ba. Wa qala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Imam Ibn Taymiyyah Allah ya ƙara masa rahama, shi kuma ya ce wa amma ta'wilu, amma shi tawili bi ma'ana sarfin lafzi an al-ihtimal rajih, wanda ke nufin karkatar da lafazi ko a canza shi daga abin da yake nufi mafi rinjaye, shine ihtimali, fassara da zai iya ɗauka mafi rinjaye, ila al-ihtimali al-marjuh, zuwa ga fassara ko ihtimali, bayani wanda yake wanda ba mai rinjaye ba. Yace ka ta'awili man ta'awwala istawa bi ma'ana istawla, kaman tawilin wanda ya canza ma'anan istawa da me istawla wa nahwihi, ko abin da ya kama da wannan. Sai ce fa hadha inda salafi wal a'immati batilun la haqiqata la. Wannan shine gaskiyar magana a wajen malaman salaf, magabata na ƙwarai da shugabanni na shari'a. Wannan ɓatacciyar lafazi ne, a tawili ne wanda bai da haƙiƙani, bai da tabbas. Yace bal huwa min babi tahrifil kalimi an mawadi'i. Yace wannan ana saka shi ne a ƙarƙashin babin canza magana daga mahallinsa, wal ilhadi fi asma'illahi wa ayatihi, da kuma shishigi da wuce gona da iri game da abin da ya shafi sunayen Allah da me da ayoyin Allah, wanda Allah ya yi alkawari na narkon azaba da gargaɗi mai gauni ga masu irin wannan ilhadin. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka wannan musiba ce. Da haka sai ce fala yuqalu fi mithli hadha at-ta'wil, irin wannan tawilin wanda za a karkatar da lafazi a canza masa ma'ana babu dalili da zai goyi bayansa, sai ce ba za a ce ma irin wannan tawili la ya'lamuhu illa Allah ba. Ko ba haka ake cewa ba? Idan lafazi ya zo irin mutashabihat ɗin nan, me ake cewa? La ya'lamuha illa Allah. Ko ba haka ba ne? Sannan warasikhuna fil ilm, ko a ce a'a, ba wanda za su san ma'anarsa sai wanda suka yi zurfi, suka zama tabbatattu gwarazan malamai dangane da ilimi. Su ne wanda Allah ya ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi. Amma alladhina yattabi'una tawilahu fa, kaga su waɗannan matsala ne dama. To kaga idan irin wannan, malam ya ce ba za a saka shi a wannan babi ba. Bal yuqalu fihi, abin da za a faɗi game da irin wannan tawili shine sai a gaya wa masu shi: qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Yanzu ku ƴan karambani ne ku da ƴan kankamba da shishigi, Allah ne za ku faɗa masa abin da bai sani ba, shine kuke ba shi labarin abin da bai sani ba a sama da ƙasa. Wato kuna son ku yi wa Allah ne cin gyara kenan. Kaga wannan ai karambani ba wanda ya wuce wannan, ka ce za ka ci gyaran Allah subhanahu wataala. Haka ne ko ba haka ba ne? Allah bai faɗa ba, manzonsa bai faɗa ba, sannan kai ka zo yanzu ka ce kai ne wanda za ka yi wannan sharhi da bayani. Kaga akwai wuce gona da iri sosai. Wannan ba ƙaramin ainihin wato ta'addanci ba ne a addini. Allah ya tsare. Malam ya ce da haka ka ta'awilatil jahamiyya, irin tawilin masu mazhabar abin nan yan bid'an jahamiyya, ko ba haka ba, wadda dama aikinsu shine ɓata siffofin Allah subhanahu wataala da yi musu tawili wanda yake ba na gaske ba. Wal qaramitatil batiniyya, qaramita waɗannan Wasu suna ghulatun rafida ne, ƙarƙashin ghulatun rafida, waɗannan 'yan shi'a masu tsananin aƙida. Dama babban aikinsu na farko shine cewa ilimi kala biyu ne, akwai na zahiri akwai na batini, shi yasa ake kiransu batiniya. Na biyu kuma shine in suka tashi yin tawilin suna ilhadi sosai a tawili, su yasa aka kira su albatiniya. Da haka firqa ce daga cikin firaq na shi'a ar-rafida, ina fatan mun fahimta, wanda suke da alaƙa na suke da aƙida na batiniya, cewa ilimi kala biyu ne, akwai na zahiri akwai na batini. Kamar yadda a sufaye ma akwai masu wannan aƙidar, ce kai ne iliminka na zahiri ne, kamar ilimin Annabi Musa da Khidir. Za ce Annabi Musa iliminsa na zahiri ne, shi kuma Khidir iliminsa na batini. Ga manyan mutane kenan. Allah ya sa mu dace. Da haka shi yasa su a wajen su in ka ga sun yi wata ta'addancin ma kawai ka kalla kawai kai ne, saboda iliminka ne, zalika mablaghuhum min al-ilm, kai ne kake da ɗan ƙaramin ilimi, shi yasa ba za ka iya hango ka gano wannan abun ba, saboda iliminka na zahiri ne. Allah ya sa mu dace. Da haka malam sai ya ba misali ya ce ka ta'wili man ta'awwala as-salawati al-khams. Malam, in shi'a da yake yan ta'adda ne, kalli abin da suka yi irin suka faɗa. Salawatul khams suka ce shine bi ma'rifati asrarihim, sanin sirrin sallan shine iqamatus sala din. Wasiyam shine bi kitmani asrarihim, ɓoye sirrin azumi shine ma'anan yin azumi. Wal hajj, a wajen su al hajj ma'anansa shine bi ziyarati shuyukhihim, a je a kai wa shehunansu ziyara shine hajji. Yasa wajen 'yan shi'a ka je Karbala ya fi ka je Makka ko Madina ziyara. Wannan shine gaskiyar magana a wajensu. Da haka ka je ko masu sufayen na akwai masu wannan ilhadin da wuce gona da iri, guluwi a karamata. Suka ce wal imamul mubin, imamul mubin alqur'ani da Allah ya faɗa suka ce shine Ali bin Abi Talib. Shine menene ayar a suratu Yasin ne ko? Fi imamin mubin, suka ce fi imamin mubin, yawa kula shi sai na fi imamin mubin, wai shine Sayyidina Ali. Wa a'immatul kufr, a'immatul kufr da Allah ya faɗa a Qur'ani suka ce shine Talha wa Zubair, Talha bin Ubaidillah da Az-Zubair bin Al-Awwam, sahabban nan da Annabi ya ce yan aljanna ne tun daga duniya. Yasa waɗannan ghulatun rafida ne, masu tsiya ne na ƙarshe, alaihim la'anatullah. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, suka ce ash-shajara al-mal'una fil Qur'an da Allah ya faɗa sune Bani Umayya, Bani Umayya sune ash-shajara al-mal'una fil Qur'an. Wal lu'lu' wal marjan, lu'lu' wal marjan suka ce shine bil Hasan wal Husain, sune al Hasan wal Husain. Wattini waz zait wan najma wal qamara wash shams, suka ce shine bin, sun fassara shi masa tawili bin nafsi wal aqli wa nahwa dhalik. Su ne suka fassara ayar can na abin suratu Kaf ne da Allah ya ce wa ma kuntum muttakhidhal mudillina aduda, su suka sai suka canza suka ce mudallaini, haka suke karanta, suka ce mudallaini Allah, wa hiya min babil kadhibi ala Allah, sannan yana shiga ƙarƙashin babin yi wa Allah Maɗaukaki ƙarya, wa ala rasulihi wa kitabihi, da yi wa annabi ƙarya sallallahu alaihi wasallama, da yi wa alƙur'ani ƙarya. Kuma kowanne kafirci ne wanda yake warware imani ya fitar da mutum a musulunci. Yace wa mithlu hadha wa mithlu hadhi, irin wannan tawilin nasu la tuj'alu haqqan, ba a saka su a babin gaskiya, hatta yuqala inna Allah sta'thara bi ilmiha, har ma a ce wai Allah shi ya keɓanta da sanin su. Bal hiya batil, ƙarya ne. Ista'thar shine abinda Allah ya keɓe shi kaɗai ne ya sani.
Kamar yadda wancan a hadisin muke karantawa. Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak. Ma'ana abin da ka keɓe kanka a ilimin gaibin ka kai kaɗai ne ka sani. Da haka ba za a ce haka ba, da haka wannan ƙarya ne kawai. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Malam sai ya ce wa aslu wuqu'i ahli ad-dalali fi mithli hadha at-tahrif. Asalin abin da ya jefa waɗannan mabiya ɓata ‘yan bid'a cikin irin wannan canza kalmomi da ma'anoni na ayoyin Allah da sunnar Manzon Allah shine al-i'radu an fahmi kitabillahi ta'ala, kawar da kai daga fahimtar littafin Allah. Da gangan ne sun ƙi su fahimci littafin Allah ne. Ina fatar mun fahimta. Malam ya ce kama fahimahu sahaba wa tabi'un, kamar yadda sahabbai da tabi'ai suka fahimci Qur'ani, su sun bijirewa hakan. Da haka harka ce ta ganganci. Malam ya ce wa mu'aradatu ma dalla alaihi, da kuma ƙoƙarin warware mu'arada a nan na contradiction, su yi contradicting, su yi opposing duk abin da littafin Allah da manzon Allah suka yi ishara a kai, su kuma su warware shi, bima su ainihin wato yi ƙoƙari su yi opposing nashi ko su ɓata shi, bima yunaqiduhu, da abin da zai warware shi. Da haka sai su yi countering. Da haka ‘yan counter ne, kamar yadda in ka kawo su kuma sai su yi mai, sai su yi countering, sai su ainihin objecting, su ƙi yarda da shi. Sai malam ya ce wa hadha min a'zamil muhaddati lillahi wa rasul. Wani cikin mafi girman karkacewa Allah da manzonsa ko bijirewa Allah da manzonsa. Ina fatan mun fahimta. Yuhadidillaha wa rasula, muhada asali almail ne. Ina fatan mun fahimta. Malam ya ce lakin ala wajhin nifaqi wal khida', amma suna yin wannan ne a ƙarƙashin me? Munafunci da yaudara. Shi yasa daga cikin usul na 'yan Shi'a, idan kana karantawa da irin waɗannan ghulat na 'yan bid'a, zaka ga akwai taqiyya, akwai alkhida' a ciki, makirci, akwai yaudara. Za su zo ƙarƙashin ku suna tare da ku, amma a haƙiƙa ba tare da ku suke. Saboda me? Saboda ku ɗauka cewa 'yan uwanku ne, amma bil haƙiƙa ba 'yan uwa ba ne wallahi. In suka koma gefe za su faɗa masu abin nan, inna ma nahnu mustahzi'un, haka za su gaya musu. Kun ɗauka muna tare da su ne, ai kawai faɗa musu abin nan ne. Allah ya sauke. Mala ya ce wa hadha kalamun jami'un mani'un li Shaykh al-Islam Ibn al-Qayyim. Wannan daga nan magana wata magana ce daban wanda zai kawo mana na Sheikhul Islam Athani Ibn al-Qayyim dangane da irin waɗannan ta'awilat ɗin, ne kalamun jami' mani' wanda ya kawo domin ya ba da kariya ga ainihin littafin Allah subhanahu wata'ala da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ita ce gaɓar da ya kamata mu kai, kuma za mu faɗi heading ɗin zuwa can sai mu sai ce qala al-imam Ibn al-Qayyim wa bil jumla, a dunkule inji Ibn al-Qayyim, فالتأويل الذي يوافق ما دلت عليه النصوص. Kaga ita ce maganar, duk tawilin da ya dace da abin da nassoshi na shari'a, dalilai na shari'a, annusus mun sani su ne dalilai na shari'a, abin da dalilai da nassoshi na shari'a suka tabbatar, waja'at bihi sunna, sannan sunna ta zo da wannan ma'anar, ina fatar mun fahimta, wa yutabiquha, kuma ya dace da sunnar ko ya dace da wannan tawilin, fa huwa ta'wilu sahih. Matuƙar akwai dalili, nassi ya goyi bayan shi, Ƙur'ani ko sunna, to ya inganta, tawili ne karɓaɓɓe ingantacce, za a aiki da shi.
Sai ce amma wa ta'wilu alladhi yukhalifu ma dallat alaihi nusus. Wannan shine jumlar magana da duk kowa ya kamata ya riƙe. Duk tawilin da ya saba wa abin da nassoshi na shari'a ko Alqur'ani suka zo da shi, wa ja'at bihi sunna, ya saba wa dalilai da sunnar Manzon Allah suka zo da shi, fa huwa ta'wilul fasid, shine tawili ɓatacce, tawili na ƙarya wanda bai tabbata ba. Malam ya ce wala farqa baina babil khabari wal amri fi dhalik. A wannan babin ba bambanci tsakanin labari da umarni. A baya mun karanta ko akwai alkhabar, akwai al'amr. Sai ya ce wa kullu ta'wilun wafaqa ma ja'a bihi rasul, duk tawilin da ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, fa huwa al-maqbul, wannan shine karɓaɓɓen tawili. Wa ma khalafahu, amma in ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi, fa ta'wilul batil, ko ba haka ba ne? Fa huwa al-mardud, shine wanda ke ba karɓaɓɓe ba. Mardud ay ghairu maqbul, shine wanda ba karɓaɓɓe ba, wanda za a mayar da shi, ba za a aiki da shi ba. To wannan gabar ita ce za mu tashi a kai, fatta'awilul batil anwa. Anan zai ba mu misalai da yawa na tawili na ƙarya, wanda insha Allah ta'ala su ne abubuwan da za mu karanta. Wannan babi ne mai muhimmanci a babin aƙida, shi yasa malam ya faɗaɗa magana a kai. Kuma mafi yawancin matsalolin da ake samu a babin aƙida da waɗannan 'yan bid'ar a wannan babin ne. Saboda haka samu mafi yawancin abubuwan da suke yi tawili ne. To kuma duk tawili dole a ɗora shi akan me? Nassi na shari'a. Idan ya dace da shari'a sai a aiki da shi, in bai dace ba kuma sai a yi watsi da shi. Muna roƙon Allah ya sa mu dace. Bayan Allah, a bayani da muka ce za mu yi a yau na ƙarshe shine ci gaba da bayaninmu akan abin da ya shafi wannan kwanaki guda 10 mafi daraja na Zulhijja. Satin da ya wuce mun faɗi cewa kwanaki ne masu daraja wanda suka fi tsada a shekara. Kuma yadda Sheikh abin nan Dr. Mahmud Al-Misri Abu Ammar ya kawo a littafin Kunuzu Minas Sunna, akwai abubuwa da yawa, aƙalla manya guda 10, wanda wannan kwanaki 10 suka ainihin keɓanta da su. Sannan akwai ayyuka muhimmai kamar guda 10 da ake so a raya waɗannan kwanaki da su. Mun faɗi, ina jin kamar guda 5 satin da ya wuce. A gurguje, ala sabilil muraja'a, muka ce abu mafi muhimmanci shine Allah Maɗaukaki shi ke yin halitta, ya zaɓi abin da ya fi so kuma ya fifita abin da ya fi so. Shi ya fifita Ramadan akan sauran watanni, ya kuma fifita waɗannan watanni huɗu akan sauran bayan Ramadan. A cikin huɗun al'ashhurul hurum, ya kuma fifita Zulhijja. A cikin Zulhijja kuma ya fifita kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Abu na biyu muhimmi da muka ishara a kai shine wannan kwanaki 10 Allah ya rantsuwa da su jumlatan. Hadisi Ibn Abbas, wa layalin ashir. Jabir ya ƙara da cewa wa shaf'i wal watr. Ash-shaf'i shine yawmun nahar, wal watri shine yawmu Arafa. Kaga bayan Allah rantsuwa da su jumlatan, da kuma rantse da kwanaki biyu a ciki wanda su suka fi daraja. Hadisai sun tabbatar ranar Arafa da ranar sallah su suka fi daraja a kuma cikin kwanaki 10. Sannan hadithin Abu Malik al-Ash'ari cewa a suratul Buruj wa shahidin wa mashhud, ash-shahid shine yawmul jumu'a, wal mashhud shine yawmu Arafa. Wannan dalilin yasa ake kiran yawmu Arafa yawmun mashhud. Abu na biyu muhimmi, hadithin Abdullahi bin Abbas, riwayar Bukhari, manzo Allah ya ce ma min ayyamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ashru dhul-hijja. Babu wasu ranaku Ko kwanaki da Allah ya fi ƙauna, ya fi son a yi aikin alkhairi a cikinsu kamar wannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Wannan ya sa aka rawaito athar na Ibn Abbas yake cewa kowane yini ɗaya a cikin wannan yini 10, wanda a cikin ikon Allah gashi yau har mun kammala yini 6. To kaga haka kwanakin suke tafiya. Inna fi dhalika la'ibra li ulil absar yuqallibu Allahu al-laila wan nahar. Abun tunani ne wannan. Kwanaki 6 sun tafi. Yace kowane yini ɗaya a cikin 10 ɗin nan yana daidai da yini 1000 a daraja. Yace shi kuwa yinin Arafa yana daidai da yini 10,000. Da haka raya su yana da matuƙar muhimmanci. Allah ya saka ranar Arafa a ciki, ya saka ranar Idi a ciki, yawmut tarwiya, lailatu jam'a, duka waɗannan alkhairai ne masu yawa. To cikin muhimman ayyuka wadda muka ishara a kai wadda za mu ɗora, Allah Annabi ya ce yin aikin alkhairi a cikinsu yana da matuƙar muhimmanci da daraja a wajen Allah. Malamai suka ce aiki mafi muhimmanci da aka fi so shine aikin hajji. Wanda Allah ya ba iko ya je aikin hajji, walillahi ala nas hijjul bait. Wanda bai samu zuwa hajji ba ya yawaita sauran ayyukan alkhairi. Mun kawo misalin da Al-Misri ya kawo a cikin Kunuzu min Sunna, wasu ayyukan da suke iya zama madadin aikin hajji. Aslan Annabi ya kwaɗaitar da mu wanda bai da kuɗin zuwa hajji ya fara da umara. Idan wannan ma bai samu ba, yi ƙoƙari ka yawaita ayyukan alkhairi. Cikin abubuwan da Annabi ya yi encouraging namu suke iya zama madadin aikin hajji shine yawan halartar sallar jam'i, especially sallar isha da sallar asubahi. Na biyu muka ce shine yin zikiri na bayan sallah. Nabi ya faɗa wa sahabbai da suka kawo kuka, zahaba ahlud duthuri bil ujur. Tasbihi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33 uku da muke bayan sallan farilla yana iya zama madadin aikin hajji da umara, in ji manzon Allah. Sannan ga zama kai ta zikiri bayan sallar asubahi. Annabi ce ka samu asubahi a jam'i sallallahu alaihi wasallam, ka zauna kai ta ambaton Allah har rana ta fito, ka miƙe kai sallar nafila raka'a 2, kana samun cikakken ladan aikin hajji da umara. Ire-iren wannan ayyuka su ya kamata mutum ya yawaita yi. Ya tabbata a sunna sallar walha raka'a 2 kaɗai Annabi ce tana da matsayin aikin umara. Ina fatar mun fahimta. Abu na biyu shine azumi. Ana son a hadisin Ummu Salama ya tabbata cewa Annabi yana raya kwanakin nan duka da azumi. Wanda bai samu daman yi duka ba, to ya abin da ya sawwaka. Alal aqal in ma duka komai bai samu ba na azumi, ranar Arafa shine mafi muhimmanci, kada ka yi missing ɗinsa. Saboda hadisi ya tabbata, hadisin Abu Qatada, akwai hadisi ruwayar Abu Sa'id al-Khudri, dukkaninsu ingantattu ne, ruwayar Muslim, cewa kaffara ce ta shekara 2 azumin ranar Arafa. Sannan abu na uku muka ce shine at-takbirul mutlaq. Ƙarƙashin faɗin Allah wa yadhkuru ismallah fi ayyami ma'lumat. Wannan kwanakin Ibn Abbas ya ce su ne ayyamu ma'lumat da Allah ya ambata a wannan aya ta suratul Hajj. Kuma ruwaya ta zo a cikin Sahih Bukhari cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sukan fita har kasuwanni suna tunatar da sahabbai, suna tunatar da al'umma cewa a yawaita ambaton Allah. In ba ku manta ba kuma akwai ruwayar Ibn Abbas, abin nan Imam Ibn Umar, ruwayar Ibn Umar, ruwayar Ahmad, da manzo Allah ce fa akthiru fihinna min at-tahlil wa at-takbir wa tahmid. Bayan da ya ce ma min ayyamin a'zam wala ahabbu ila Allah al-amalu as-salihu fiha, sai ya faɗi wannan fa akthiru fiha min at-tahlil wa at-takbir wa tahmid. Ku yawaita kabbara, ku yawaita godiya ga Allah, ku yawaita hailala. So kaga umarni ne Annabi ya bayar cewa cikin manyan ayyukan da ake raya kwanakin nan da su, Shine yawaita zikiri. Wannan zikiri ne mutlaq, babu ƙaidi. Qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Haka ake so ka zama, yadda Mujahid ya faɗa, min adh-dhakirin Allah kathira. Yace ba za ka zama min adh-dhakirin Allah kathira ba sai ka tabbaka wannan aya, alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Da haka ya zamanto at any time, yadda Nana Aisha ta faɗi, annabi yadhkurullah ala kulli ahyani. Haka ake so. Sannan akwai riwaya da ta zo cewa su sahabbai abin da suka faɗi a wannan kwanaki shine wancan kabbara da ya tabbata a riwayar Abdullahi bin Mas'ud: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya halatta kai ta yin wannan, shine abin da ya tabbata sahabbai suke yi. Ya halatta kai kowane irin nau'i na kabbara da tasbihi. Ina fatar mun fahimta. Abu na huɗu shine yawaita tuba da istighfar. Suka ce dalili shine wannan a kwanakin nan guda 10 Allah Maɗaukaki ya karɓi gafara, ya karɓi tuba, ya yafe wa Annabi Musa, kamar yadda ya zo a ayan Suratul Araf: wa wa'adna Musa 30 laila wa atmamnaha bi ashr. Atmamnaha bi ashr suka ce shine ashru dhil hijja ɗin nan. Kaga 30 laila ne asali aka bashi, amma an ƙara masa 10 ne saboda mai kuskuren da yi. Da haka mu ma idan muka tuba, Allah zai yafe mana. Da haka ana son yawaita tuba da yawaita istighfari, a koma ga Allah subhanahu wata'ala, a yawaita roƙon gafara, especially a wannan yanayi da muke ciki na ƙaƙanikayi, ko ba haka ba ne? Mafi yawancin matsaloli daga ci abin da yake jawo su akwai laifukan mutane. Tunda kwanaki ne na karɓan tuba, to ya kamata mu koma ga Allah. Sannan abu na biyar shine kathratul a'mali salihah, yawan aikin alkhairi. Mun ji manzo Allah ya ce ma min ayyamin nil amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Da haka ana son yawaita karanta Qur'ani cikin al'amalu salihah. An ce wasu cikin magabata suna iya sauke Alqur'ani a cikin wannan kwanaki 10. Ina fatar mun fahimta. Yawaita azumi, mun yi bayani a baya. Yawaita sallolin nafila irin su sallar walha, wadda musamman annaflul muqayyad ɗin nan, waɗannan su walha kun ji tana daidai da umara, irin su abin nan hadithin Ummu Habiba a sunanin rawatib suna da matuƙar muhimmanci, wadda annabi ya ce in ka kiyaye raka'a 12 a yini kana iya samun aljanna, a haramta ka daga wuta, ko a gina ma gida ta musamman a aljanna. Fahimna? Irin su qiyamul layl da makamantansu. Na biyu, na uku shine yawaita kyauta da sadaka. Magabata haka suke yi. Allah yana ninninka, ya zamanto a waɗannan kwanaki ka yi tunanin wani aikin alkhairi muhimmi da za ka yi. Sana'ul ma'ruf taqi masari'as su. Yin alkhairi, kyauta, sadaka, yin alheri, annabi ce yana hana mummunan mutuwa. Yace kuma yana hana bala'i da musiba na rayuwa. Shi yasa Ibnul Qayyim a littafinsa yake cewa babu wani magani mafi girma na bala'i da musiba ta rayuwa kamar alheri da sadaka da kyauta. Saboda haka a wannan kwanaki ana son yawaita aikin alkhairi, a yawaita zumunci. Za mu ji hadisi a gaba na Tabarani da annabi yake kwatanta sadar da zumunci da yin layya, cewa wanda bai samu abin da zai layya ba, idan a ƙaddara akwai wani zumunta da ka daɗe baka sadar ba, idan kana son ka samu irin lada ko kusan ladan wanda ya layya, yi ƙoƙari ka sadar da zumunci. Duba cikin manyan laifukan da annabi ya faɗi Allah ba ya yafe su tun daga duniya akwai yanke zumunci. Saboda haka sadar da zumunci a wannan kwanaki da sauran ayyukan alkhairi, yawaita yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam da kuma yawaita sauran zikirori. Sannan abu na shida shine abin da ya zo a hadithin Ummu Salama, hadithin Muslim, cewa idan watan Zulhijja ya kama kana da abin da za ka yi layya, ko ka yi niyyar yin layyan ka tanada, ko a'a kana da kuɗin da za ka saya ka tabbatar za ka yi, Kaga kana da yaƙini, ana magana yaƙini ne, certainty ne a nan, ba wanda yake baina khawfi war raja ba. Ina fatar mun fahimta. Sannan ko kayi annazar, kayi wa Allah alƙawari, saboda in kai alƙawari sai ka cika. Yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu. Sai zamanto kana da wannan. Annabi ya ce to idza ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudhi, a ruwaya farko ya ce falyumsik an sha'rihi wa adfari, a ruwaya ta biyu ce fala ya'khudhanna. Ka kalli sigar magana can falyumsik, nan kuma fala ya'khudhanna min sha'rihi wala min adfarihi hatta yudhi. Kai ya kuskura ya cire wani gashi a jikinsa ko farcensa har sai ranar da ya layyar. Malamai suka ce hikimar hakan shine faɗin Allah da yawa masu aikin haji, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Wannan hanin ya shafi wanda zai layya ne kaɗai, wanda ba zai yi ba babu ruwansa. Ina fatan mun fahimta. Hakanan idan mai gida zai yanka rago ɗaya ne da shi da iyalansa, hani ya shafe shi ne shi kaɗai a matsayin rabbul bait. Ina fatar mun fahimta. Iyalinsa babu ruwansu. Ko kuma Allah ya taimake shi mijin hajiya ce, ita ce mai ragon, shi ma za a tsofa shi ne a ciki. Wani da ya kira da ya ce to abubuwa hajiya ce mai rago, na ce kai askin ka kawai. Aka zo ranar sallah kawai a ce har da malam Tanko kawai shi tunda kaga ai jona ka za a yi ko to nashi ne, ba ragon shi ba ne, ba cewa aka yi gashi an baka ba, ce na ce ne. Da haka ita ce mai rago, shi Allah ya taimake shi za a jona shi. Allah ya sa mu dace. Malaman musulunci ittifaƙan sai da cewa wanda ya wannan, ya yi aski ko ya cire farcensa kuma zai layya, layyarsa ta yi, amma ya saɓa wa Allah, da haka sai ya tuba. Ina fatar mun fahimta. Na biyu suka ce ba laifi mutum ya wanke kai, ka wanke kai ka goge shi ba laifi ko da wani gashi ya fita, wannan babu damuwa. Sannan askin nan ya shafi da gashin kai da na hamata da mara da duk wani gashin da ake askewa a jiki, duk ya shafe shi. Fahimna? Su mata su ma ba za su yanke farce ba. Sannan malamai suka ce haka nan su daina yin kitso, saboda a ciki akwai cire gashi da yawa, ai ba a son fitar da gashin ne. To kaga tsifar ka in mata suka tsefe kai ko suka zo kitso, in kaga tarin gashin da suke fitarwa, ina fatar mun fahimta. To kaga shi yasa aka ce su ma su daina. To abu na takwas, bakwai, shida, bakwai, na takwas, na takwas ne, na takwas shine at-takbirul muqayyad. To at-takbirul muqayyad shine abin da za mu ɗauka. Takbirul muqayyad, ɗazu mun ce at-takbirul mutlaq, kun ga shi a kowane lokaci. To at-takbirul muqayyad, yadda hadisin Jabir ya nuna, yana farawa ne ga wanda bai tafi aikin haji ba daga ranar Arafa. Shi yasa ranar Arafa ya ƙunshi ayyuka da yawa. Aikin farko shine muka yi bayani ɗazu, mutum ya wayi gari yana azumi. Haka ne ko? Bayan ka wayi gari kana azumi, aiki na biyu shine a ranar zaka fara aiki na takwas cikin manyan ayyuka 10, shine at-takbirul muqayyad. Shi kuma an kira shi at-takbirul muqayyad ne yadda ruwayar Jabir ta nuna, saboda an yi attaching ɗinsa da sallah. Cewa wanda bai je aikin haji ba zai fara daga asubahin ranar Arafa, ba zai kammala ba sai la'asar na ranar 13 ga wata. Yanzu kwana nawa kenan zai yana takbirul muqayyad? Kwana 5, yini 5, domin zai fara 9 ga wata ranar Arafa, zai yi yawmun nahar 10 ga wata, zai yi 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata da la'asar, sannan zai kammala kwana 5. Riwaya ta tabbata cewa Wannan takbirul muqayyad ana son a bayan kowace sallar farilla. Ruwayar Ibn Umar, athar ɗinsa ya nuna cewa hatta sallolin nafila, duk bayan farilla da kuma me nafila, alal aqal kai kabbara sau uku. Kai kabbara sau nawa? Uku. Wannan shine aƙallansa, shine mafi ƙanƙanta. Amma in kai da yawa fiye da haka, kayi daidai. Haka ake so, saboda kwanaki ne na yawaita kabbara ga Allah. Wa yadhkuru smallah fi ayyamin ma'lumat. Wannan kabbarorin ya zo daga sahabbai lafazi daban-daban. Za mu faɗi misali guda uku. Akwai sigar da ta zo daga Salmanul Farisi, wannan ruwaya ce ingantacciya ta Salman, ita ce tafi gajarta, shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Sau ɗaya kenan. In ka maimaita Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, biyu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, uku. Ruwaya ta biyu wacce ta fi shahara ita ce ta Abdullahi bin Mas'ud, wacce muka faɗi ɗazu: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamd. Kabbara da take zuwa bayan la ilaha illallah tana zuwa da wawun ne, amma da yawa ba ma la'akari da wannan. Ya zo da kabbara biyu a farko, ruwaya ta biyu ta zo bi tathlithi takbir, ko kai kabbara biyu ko kai kabbara uku a farko. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, ko Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sannan la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka ruwayar ta zo. Wannan ita ce ruwayar Ibn Mas'ud, ita ta fi shahara mafi yawa a tsakaninmu. Sannan ruwaya ta uku ita ce ruwayar Ibn Abbas: Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar, walillahi alhamd. Da kowanne ka iya sai kai ta yi. Ina fatar mun fahimta. Alal aƙalla ka faɗa sau nawa? Sau uku. Akwai irin su Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila. Da haka sau uku alal aqal. Wannan shine abin da ya tabbata a sunna. Ibn Umar ya tabbata daga gare shi cewa a daidai lokacin da mutum yake yin wannan at-takbirul muqayyad daga sallar asubahi, da haka zaka yi bayan sallar asubahi na ranar Arafa, ka yi azahar, la'asar, maghrib, isha, washe gari yawmun nahar, haka zaka yi har zuwa 13 ga wata da la'asar, sannan zaka kammala. Abinda kaɗai ake so ka yi bayan sallama daga sallah shine wannan istighfari aƙalla guda uku: astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sannan sai kai wannan kabbarori, in ka kammala kuma ka ci gaba da sauran azkar ɗinka na sallah. Wannan shine aiki na biyu da ake yi a ranar Arafa. Aiki na uku shine yawan addu'a. Manzo Allah ya ce khairu du'a du'a'u yawmi Arafa. Addu'a da tafi kowace daraja ita ce addu'a ranar Arafa. Ka roƙi Allah buƙatunka, ka faɗi abin da kake so. Sannan cikin zikirorin da aka fi so a ranar Arafa bayan wannan kabbarori shine abin da ya zo a hadisin Tirmidhi. Manzo Allah ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Abinda ni na faɗi a ranar da wanda suka zo kafin ni a cikin annabawa, mafi girman abin da muka rinka faɗi ranar Arafa shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka ana son a ranar a yawaita faɗin wannan tahlil ɗin, hailala. Shine annabi ya ce da shi da annabawan da suka gabata shine zikirin da suka fi faɗi a ranar. Kenan bayan wannan at-takbir al-muqayyad. Sannan abu na uku na gaba shine yawan istighfari da roƙon gafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisi cewa babu yinin da Allah ya fi yin gafara a duniya kamar yinin Arafa. Shi yasa yakan zo sama ta duniya, ake kiransa yawmun mashhud.
Ya yi alfahari da alhazai da suke tsayuwan Arafa, sannan ya gafarta masu, ya kuma gafarta wa dukkan musulmi na duniya. Shi yasa manzo Allah ya ce babu yinin da shaiɗan ya fi shiga damuwa da tashin hankali kamar yinin Arafa. Me dalili? Saboda gafarar da Allah yake wa musulmi a ranar, shi kuma ɗan baƙin ciki ne baya so. Da haka duk yadda za a yi ya shagaltar da wasu, ya hana su yin abin da za su samu gafarar, sai ya yi wa Allah wannan alƙawarin. Da haka kar ka yadda ka yi masa biyayya. Sannan akwai ruwaya da ta zo a cikin Bukhari da Muslim, ruwayar Abdullahi bin Abbas, cewa kana min du'a'in nabi sallallahu alaihi wasallam yawma Arafa: Allahumma ja'al fi qalbi nura wa fi basari nura wa fi sam'i nura wa an yamini nura wa an shimali nura, har zuwa ƙarshe, cewa wannan yana cikin addu'o'in da annabi yake yi a ranar Arafa. Ina fatan mun fahimta. Su waɗannan su ne manya-manyan abubuwa da ya kamata mu kiyaye su a ranar Arafa. Akwai kuma bid'a da ta shahara a wajen 'yan bid'a da suke yi, suna kiransa bid'atu ta'rif. Bid'atu ta'rif, in ka karanta littafin Albid'ul Hawliyya na Sheikh At-Tuwaijiri, ya yi dogon bayani a kai. Haka Sheikh Salahuddin Mahmud Ahmad As-Sa'id, afwan, littafinsa Qamusul Biɗa. Wannan littafi akwai gwagwarmaya a ciki. Qamusul Biɗa, zaka ga akwai mutane ne da suka shahara a baya cewa duk ranar Arafa, yadda alhazai suke tsayuwan Arafa, to sai kuma mutane su haɗu a masallaci su ma da yamma bayan la'asar zuwa magariba, yadda ake tsayuwan Arafa a yi ta zikiri da karatun Ƙur'ani, zuwa sai su haɗu a masallaci a yi ta yin irin wannan har sallar magariba. To shine wasu 'yan bidi'a suke rayawa. Asalinsa in ka karanta zaka ga Ibnu Abbas ya fara yin wani abu mai kama da wannan, amma ba irin nasu ba. Zaka sai suka fake da wannan, sai suka canza abun ya zama wani abu daban. Da haka bid'atu ta'rif wannan bai dace da sunna ba. Muna roƙon Allah ya samu dace. Kar mu manta ranar Arafa shine ranar da aka cika addinin nan, da haka mu yawaita gode ma Allah. Allah ya saukar da ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina a ranar Arafa. Hadithin Tariq bin Shihab, hadithin Imam Muslim, haka annabi ya tabbatar, kamar yadda Sayyidina Umar afwan ya tabbatar cewa ya sauka ne, wannan ayar ta sauko a ranar Arafa, ranar Juma'a. Kaga Arafa kuma ta dace da Juma'a a shekara ta 10 bayan hijira, a hajjin annabi na ƙarshe. Da haka Allah ya buga stamp cewa ya yarda da musuluncin nan. Kaga ba ƙaramin alkhairi ba ne, ya zama dole mu gode wa Allah, mu ta gode masa, Allah ya ƙara mana imani. Wannan su ne manyan ayyuka na ranar Arafa. Sai ranar 10 ga wata, ranar sallah. To shine abu na tara. Abu na takwas shine muka ɗauko daga azzikirul muqayyad. So na tara, ranar 10 ga wata shine ranar sallah. To shi kuma shine ya ƙunshi abu na tara da na 10. Na tara shine sallar idin. Abu na farko da ake ranar shine me? Idi. A wayi gari na farko da kamun baki, al-imsak. Cewa sai mai layya, wannan ba gaskiya ba ne. Kowa da kowa ana so ya riƙe bakinsa, haka ya tabbata a hadisi, a athar na sahabban manzon Allah, cewa annabi baya cin abinci a ranar idi har sai an dawo idi a wannan sallar ta Idul Adha. Abu na biyu shine a halarci sallar idi. Kamar yadda ruwaya athar ta tabbata ga wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan idin halartarsa yana daidai da aikin haji. Da haka wanda yake zuwa yayi wa kansa hasara. Ina fatar mun fahimta. To kuma ya tabbata cewa duk mutumin da ya tafi idi ba zai bar filin idi ba sai Allah ya gafarta masa dukkan laifukansa. Sannan duk addu'ar da aka yi a can Allah yana karɓa. Kamar yadda hadithin ruwayan Ummu Atiyya na Muslim ya nuna. Wannan dalilin ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kowa da kowa, da mata masu haida da nifas, da manya da yara, da kowa duk su tafi idi, saboda a samu wannan alkhairi. Na farko, Wannan gafarar da ake samu cewa lokacin da aka kammala idi za ku tafi gida, za a ce ka tafi, Allah ya yafe ma komai. To kaga idan kai wa kanka hasara, kai ka sani. Sannan na biyu, addu'o'in da za a yi, Allah sai ya karɓa mana ya ba mu abin da muke so. Don haka ba daidai ba ne ka zamanto mai ɗan kwalta, ko ba haka, mai kwaltan ciki, ka hana matarka zuwa, kaga ai baka kyauta ba ko? Da haka wannan shine abu na biyu, mu dage mu halarta da izinin Allah, Allah kuma ya nuna mana cikin aminci. Abu na gaba shine cewa lallai halartar idi, sauraron huɗuba yana da muhimmanci. Ana faɗin alkhairi da yawa, mutane da yawa ba sa zaunawa su jira su ji huɗuba, wannan kuskure ne. Duk da ba dole ba ne, to amma akwai abubuwan da za ka samu na alkhairi, na fa'ida da ya dace, kuma sunna ce, akwai lada a kai. Bai yiwuwa da wanda ya saurara da wanda bai saurara su zama ɗaya. Sannan mafi yawa za ga malamai, limamai sukan yi addu'o'i a cikin huɗubar ko bayan huɗubar, kuma yana ce abin da aka ce duk wanda ya tafi idi, duk addu'ar da aka yi a can Allah yana amsawa. To kai ka gudu ba ka samu komai ba. Kuma da za ga wani fa ba abin da zai dawo gida yi, shi ba rago ne da shi ba, shi ba komai ba, saboda lamuni na tsiya kawai da gaggawa irin namu, amma kawai ya gudu shi ga zai jira ba. Wannan ba daidai ba ne ya karama kalla, tunda har ka iya tafiya, to me kuma minti nawa ne ake yin huɗuba? Wa kana al-insanu ajula. Allah ya sauke. Abu na gaba, ana son bayan an kammala idi mu yi wa juna fatan alkhairi. Sunar Annabi ta nuna, kamar da Sheikhul Islam ya faɗi, mu faɗa wa juna taqabbalallahu minna wa minkum. Sannan ya ce ya tabbata wasu sahabbai da magabata sukan ce ahalallahu alaik ko ahalallahu alaina, daga alhaul ne, ma'ana bayan mun roƙa wa juna Allah ya karɓa mana. Tun daga 1 ga watan na har 10 ga wata ayyuka ake na alkhairi. Kaga akwai buƙatar mu yi wa juna fatan alkhairi. Sannan ya ahalallahu alaik, ma'ana kamar Allah ya maimaita mana da ake cewa, kaga ai shi ma fata ne na alkhairi. To irin wannan duka ya tabbata cewa ana iya yi. Sannan yawaita sadaka da taimako da ziyara a waɗannan kwanaki na idi suna da muhimmanci. Sannan abu na gaba shine a ci gaba da zikirun muqayyad, ko ba haka ba? Abu na ƙarshe a wannan babi shine ƙara jaddada cewa halartar idi a wajen malaman sunna wajibi ne. Suka ce saboda halartar idi na farko yana daga cikin abubuwan da a hadithin Ummu Atiyya ta ce manzo Allah ya ce da mata masu al'ada da kowa su tafi. Sallar da bata da muhimmanci ba za a yi mata wannan umarnin ba. Na biyu, mun sani ya tabbata a hadisi cewa idan idi ya dace da juma'a, wanda ya taho idi shari'a ta masa rangwame game da mai halartar juma'a. Sheikh Albani ya ce abin da ba wajibi ba ba zai soke wajibi ba. Ina fatar mun fahimta. Sannan akwai ruwayar Bukhari a cikin Sahih Bukhari, ruwayar Abdullahi bin Mas'ud cewa wanda ya rasa ta zai rama ta. Cewa abin da aka ce in aka rasa za a rama, kaga in sunna ce ba za a ce ba sai an rama. Ina fatar mun gane. Saboda haka waɗannan suna da muhimmanci mu kula da su. Abu na 10 kuma na ƙarshe shine layyan, wanda Allah ya ba iko ya sayi rago ya yanka. Lallai yin layya sunna ce mai ƙarfi a wajen mafi yawan malamai, amma kuma ƙin yin hakan ga wanda yake da hali kuma matsala ce. Da farko da yawa malamai sukan fassara fasalli li rabbika wanhar shine layya. Yin sallar idi shine fasalli li rabbika wanhar, layyar da kuma hadaya da ake yi a can Makka. Na biyu, ga hadithi sai na manzo Allah da ya ce man kana lahu sa'a wa lam yudhi fala yaqribanna musallana. Wanda yake da wadata ya ƙi yin layya to kar ma ya zo kusa da masallacin idin ko filin idin. To kaga idan annabi ya ba da irin wannan umarnin, ka san abun babba ne. Saboda haka mu kula, sunna ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam wanda shi ya fara assasa ta. Ayoyin Alƙur'ani, misali suratu Safat, Allah ishara kan wannan fadainahu bi dhibhin azim. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jaddada ta. Cikin manyan hikimomin yin layya.